Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 22. Ku kira min ita don Allah Umma, kar ku ce ta mutu. Sai a sannan Umma ta rushe da kuka. Safina su Safiya sai dai addu'a. Allah ya ba mu haƙurin rashin su. Nan ɗakin ya ƙara rushewa da wani sabon kukan. Ita kuwa Safina Umma ce ta rirriƙe ta, ganin tana neman ta gudu. Don Allah ku bar ni na je na gansu. Umma, ki yi min rai, ki kai ni gurin sweetie na. Umma, ku ƙyale ni, ku yi min rai. Anty Amina da sauri ta shiga ɗakin haɗe da rufe bakinta, tana kuma wani uban sabon kukan. Duk ɗakin an rasa mai bawa wani haƙuri, kowa kuka yake. Bayan awa 2 Khalid ya shigo a hankali falon, ya isa gurin Umma ya duƙa. Umma, ya haƙurinmu? Haƙuri, mun gode Allah. Khalid, to Ubangiji Allah ya ji ƙansu. Daman 'yan wurin aikin su ne suka iso, to za su shigo ne su yi muku gaisuwa ne. To bismillah, su shigo. Khalid ya yi musu iso zuwa falon, nan suka yi wa su Umma gaisuwa. Dan ita Momi babu um babu sai kuka. Safina an samu ta yi shiru don Umma ta ce ta dinga addu'a ba kuka ba, amma in abin ya faɗo mata sai kaga ta ci gaba da surutunta. Inna Ruba ita ma shiru, don carbi kawai take ja, ta kasa magana. Mutane sai tururuwa ake wajen yi musu gaisuwa domin fada ba ƙaramin asara ta yi ba. Safiya yarinya mai mutunci da biyayya, ga ban dariya, ba ta da matsala da kowa a masarautar. Shi ko Safiyan ba wanda ma bai san sa ba da kyauta da mutunta jama'a. Amira dawowarta kenan daga makaranta, ta shiga gidan Momi ta tadda ba kowa, don haka ta nufi gidan sarki. Tun daga bakin gida mutane ne ciki, nan gabanta ya yi mummunan faɗuwa. To me ya faru ne? Wucewa ta yi kanta a ƙasa har falon Umma. Tana zuwa ta isa wajen Inna, idanunta sun yi kala. Me ya faru ne? Inna ba ta iya furta mata komai ba sai ta fara kuka. Umma ta ya fito ta da hannu alamar ta zo gare ta. Kasa ƙarasowa ta yi jin abin da Safina ke faɗa kuka tana faɗi tana kuka. Allah ka haɗa Sweetie lafiya da Allah ka haɗa Sweetie Safiya da ya Safiyan gidan rahama, kuma ka yafe musu kurakuransu. Shikenan Sweetie ta tafi ta bar ni, Allah ya bani haƙurin rashin ta Safiya. Amira ta miƙe ta tunzura tana murza ido. Su ma sun mutu? No, wallahi ƙarya ne. Zubewa ta yi da sauri. Umma ta miƙe ta taro ta ita da Inna Safiya yayar Umma. Cikin bedroom ɗin Umma suka shiga da ita. Innan Safiya ta ɗibo ruwa ta yayyafa mata da addu'a, sannan ta yarfa mata. Nan ta ja ajiyar zuciya mai ƙarfi, amma bata farka ba. Innan Safiya ta ɗauki Jannat da ke ta kuka. Haba Amina, ki ɗauke ta ki bata nono, ko bacci za ta yi. Anty Amina ta ɗago da ƙananun idonta da suke ta zubar da hawaye ta ce, "Don Allah Inna, ki bar ta, da ita zan ji ko da rashin 'yan uwana." Inna ta miƙe ita ma ta ɗan share hawayen da ya zubo mata. Ba ta son ta yi kuka a gaban Umma domin ita ke kwantarwa da Umma hankali. Miƙawa Amina yarinyar ta yi. Ai su insha Allahu muna sa musu ran gidan rahama domin halayensu na gari da kowa ke faɗa. Ita yarinya ce, don haka karɓe ta ki bata ta sha ina gani. Da ƙyar Anty Amina ta ba wa Jannat nono, sannan Inna ta bar ɗakin. Kanta ne ya kai ga wani hoton Safiya da Safiyan ranar dinner aka yi musu. Girke yake a jikin bango, don haka sauri ta je ta jujjuya hotunan. Safina ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Allah sarki rayuwa, wato sai kana da rai ake yi da kai. Yanzu kallo ko hotunan su ma juyawa ake yi. Kai, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Ubangiji ka ba mu ikon cikawa da imani. Ƙawayensu na school ta dinga kira tana faɗa musu cewa Safiya ta rasu. Kowa sai ya ce haihuwa ta zo yi ne. Safina takan ce musu a'a, ita da mijinta ne suka yi hatsari a jirgi. Wasu su ce har da Safiya. Bayan ta gama ne ta duba text message ɗin da ta gani. A firgice ta miƙe tana karanta text ɗin da Safiya ta yi mata. Sai dai ta duba time ɗin.
Sai ta ga ashe tun ƙarfe 8:04 ta yi mata. Nan fa kuka ya dawo sabo. Ta miƙe ta nufi Umma da Mom tana nuna musu text ɗin. Ita ma Mom ta ƙara rushewa da wani kukan. Ita dai Umma akwai ƙarfin hali, don kuwa kukan zuci kawai take yi. Inna Sadiya ta ce, "Safina, ki yi haƙuri don girman Allah, kin ga ƙaramin ciki gare ki, kar ki ma kanki illa. An san abin akwai ciwo, to ya kamata ki yi musu addu'a, su suke buƙata yanzu." Dad ma yana can cikin fada domin sarki yana tare da Safwan wanda ko motsi baya yi a asibiti, don haka shi ke karɓan gaisuwa. Gwamnan Gombe shi ma ya zo da tashi tawagar, kowa yana musu jaje, don kuwa mutum biyu ai ba wasa ba. Amira ba ita ta farka ba sai da aka yi sallar magriba. Innan Sadiya na kan darduma tana lazumi, da sauri ta isa gare ta ganin tana fizge-fizge. Ita anti ya Safiya addu'a ta fara tofa mata har ta bari, sannan ta buɗe idanunta ta dube ta, ta miƙe. Inna Sadiya ta ƙara danne ta. "Ina kuma za ki je ne, Amira?" "Don Allah Inna, ai mafarki nake yi ko?" Inna ta yi shiru ta kasa bata amsa. Inna, tun safe nake bacci ko? Ya Ubangiji mahalicci na, ka sa mafarki na yi, wai sun mutu? Allah ka sa ba gaskiya ba ne. Umma ta shigo ita da Inna Lubabatu jin surutun Amira. Umma ta zo ta dafa ta tana faɗin, "Amira, ina imaninki da Allah yake? Ko baki yarda da ƙaddara ba ne? Allah da ya ɗauke su ya fi ni son su, kuma dama shi ya bani su, don haka bana son surutun nan, kina ji na?" Inna Luba ta matsa kusa da ita ta dafa ta. "Amira, idan ba mu yi wa waɗannan bayin Allahn addu'a ba, me za mu yi musu? Bacin su suka taimake mu a lokacin da ake neman wulaƙanta mu, suka ba mu wajen kwana lokacin da ake kare mu, suka tallafe mu lokacin da aka ƙyamace mu, suka ba mu abinci lokacin da aka bar mu da yunwa, suka yi mana sutura lokacin da ake neman ganin mu tsirara." Inna ta kuma rushewa da kuka. "Ya Ilahi, ka ji ƙan waɗannan bayin naka. Allah ka yafe musu kurakuransu, halinsu na gari ya bi su." Inna Sadiya ta iya amsawa don ita Umma da sauri ta bar ɗakin ta shiga toilet tana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi." Ranar gidan babu wanda ya iya runtsawa. Mom, Safina, Amira da Anty Amina. Sai dai aka tasa su a gaba suka sha kunu, don kuwa wuni suka yi ba ci ba sha. Ita Momi dama ko sallah ma a zaune take yi, amsa gaisuwa sai dai kai, sai idan an musu addu'a ne takan buɗe baki ta ce amin. Anty Amina na jego, Safina ƙaramin ciki, sai dai Inna Sadiya ta sa su a gaba kafin aka haɗa musu tea suka sha. Ita Safina faɗi take yi, "A kawo mana gawawwakinsu mu gani ko hankalinmu zai kwanta." Amina ita ko kunu ta ƙi sha balle tea, sai dai Inna Sadiya da sauran ƙannen Momi suka yi mata jan ido sannan ta kurɓa. To Safwan fa? Safwan sai da ya kwana 3 bai san inda kansa yake ba. A ranar ta uku ne ya fara motsawa, da yake yanzu Dad ne da Khalid a wurinsa. Mai Martaba ya koma sabida baƙi masu zuwa gaisuwa daga wurare daban-daban. Dama Dakta ya ce yana fara motsi a kira shi don kar a samu matsala. Da gudu Khalid ya je kirawo Dakta, suka zo suka yi masa wata allura, nan bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Bayan awa 5 a hankali ya fara buɗe idonsa yana kallon inda yake kwance. Gani ya yi kamar a asibiti yake. Ya kalli Khalid ya gani ya buga uban tagumi, duk ya yi wani fayau da shi. Da sauri abin da ya gani a TV ya faɗo mai ya dawo mishi sabo. Miƙewa ya yi yana riƙe kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ya dawo da tunanin shi Khalid lokacin da Dad ya shigo domin ya tafi masallaci domin yin sallar la'asar. Zuwa suka yi suka tare gefensa, Dad ya faɗa kansa, ya dafa kansa yana tofa masa addu'a. Ruwan Zamzam ya ɗauko ya yi masa addu'a ciki, ya sa masa a baki yana sha. Kallon Dad ya yi ya ce, "Dad, gaske ne su Safiyan sun mutu Don Allah Dad, ka faɗa min. Dad ya yi shiru don baya so ya faɗa masa. Su zo yanzu su koma gida abin ya dawo sabo. An samu an lallaɓa su Mom yanzu kuma yana komawa mutuwa kuma zai dawo sabo. Ba abin da ya faru da su, ka kwantar da hankalinka ka ji? Duk da hankalin Safwan bai kwanta ba da maganar Dad, amma bai ce komai ba. Dad ya ja Khalid gefe, "Ka ji abin da likita ya ce, muddin hankalinsa ya ƙara tashi to zai iya samun mutuwar wani ɓari na jiki, don haka ka yi shiru ka bari in dai aka sallame mu muka je gida ya ji." Khalid ya girgiza kai alamun gamsuwa. Ko da Anty Amina ta zo kawo musu abinci, sai dai Dad ya gargaɗe ta akan kar ta faɗa masa. Kwana ɗaya suka ƙara aka sallame su. Dad da kanshi ya tuƙa su zuwa gida. Kai tsaye gidan sarki suka wuce. Safwan ya ga taron maza a waje, kuma duk inda suka gifta sai ana kallonsa ana girgiza kai alamun tausayawa. Falon Mai Martaba suka shiga dukkaninsu. Dad ya ce da Khalid ya je ya kirawo kaf ahalin gidan. Dukkaninsu zaune suke. Umma ita ta riƙo Amira, duk ta bi ta rame kamar kuɗin guzuri, ita da Safina, yayin da Inna Sadiya ta riƙo Safina suka zauna. Mai Martaba yana zaune a sama, sai Dad a gefensa. Sarki ya fara addu'a ga kuma jajantawa ga rashin da aka yi, ya kuma yi wa kowa wakilci akan haƙuri. Bayani ya yi mai ratsa zuciya, sannan ya ɗaure. Allahn da ya ba mu su shi ya karɓe su, shi ya sa ya ɗauke su a lokaci ɗaya, kuma babu abin da za mu bi su da shi sai addu'a, domin ita kawai suke buƙata yanzu. Allah ya ji ƙansu, mu kuma ya ba mu haƙurin rashin su. Safwan ƙwaƙwalwar kansa ta daina aiki ai lokaci guda kuma numfashinsa ya tsaya cak. Kawai gani suka yi dungure ya faɗi. Da sauri Mom ta isa wurinsa. "Safwan, kai ma tafiya za ka yi ka bar ni? Bacin kai kaɗai ya rage, bacin kai kaɗai zan gani ina jin daɗi maimakon ɗan uwanka." Jijjiga shi ta hau kafin Dad da Khalid suka kinkimo shi zuwa bedroom ɗin sarki. Mai Martaba ya ɗauki waya ya kirawo dakta cewa ya zo, jikin Safwan ya kuma tashi. Safina da Amira da Umma ta ja su suka koma ciki, don kuwa sun fi kowa jin jiki a gidan. Mom tana wajen Safwan ita da matarsa Anty Amina sai share ƙwalla. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba dakta ya iso, cewa ya yi su Mom su fita. Dudduba shi ya yi mishi allura. Ajiyar zuciya Safwan ya sauke sannan ya miƙe, ji ya yi kamar hannunsa na gefe dama ba a jikinsa yake ba. Dakta ya kalle sa ya ce, "Ya kake ji yanzu?" Safwan ya yatsuna fuska, "Kamar ba a jikina yake ba." Dakta ya girgiza kai kawai sannan ya masa wata allura. Nan da nan bacci ya yi awon gaba da shi. Fitowa falon sarki ya yi ya same su jugun-jugun, kallon su ya ce yanzu ya samu bacci amma hannun shi na ɓarin dama ya samu matsala.